Kalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin munanan aika-aika da 'yan tada ƙayan baya suka aikata a yankin ƙasar ta Burkina Faso. Irin yadda dai za ku ji yadda alƙaluma suka bayyana akan cewa an kashe mutane da sojoji, wato da jami'a, akalla kusan mutum 180, wanda 'yan tada ƙayan baya ta jinin masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida masu kirarin kafa addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Burkina Faso suka aikata, inda za ku ji irin yadda suka aikatar da mummunan aika-aikan a yankin Belenga da yankin Titau da yankin Tanjari da kuma Nare, kamar yadda rahoton jami'an diflomasiya suka bayyana, kamar yadda gidan jaridar Reuters ta bayyana. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Ghana ta tabbatar da cewa tabbas an kashe mata mutanenta, 'yan kasuwa mutum bakwai a yankin ƙasar ta Burkina Faso a daidai lokacin da suka je saran tumatir a cikin ƙasar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon, suna ɗaya daga cikin irin ta'asan da 'yan tada kayan bayan suka jima suna aiwatarwa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Isa dai ma sauraro, za mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Duk da dai ƙasar ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya, to amma saboda munafukai da kuma irin munafurce munafurce da ake kullawa a cikin ƙasar, wanda har yanzu dai aka gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Za mu kawo muku wannan rahoton ne ba don wani abu ba, sai dai kawai don ku ci gaba da ƙara ta Ibrahim Traore da kuma ƙasar ta Burkina Faso da Nijar da Mali da addu'a da Allah ya ci gaba da ba su nasara da kuma Allah ya ci gaba ɗora su akan makiya. Domin fa bayan 'yan tada kayan baya akwai wasu munafukai a cikin ƙasa waɗanda 'yan ƙasan ne a yankin Nijar da Mali da Burkina Faso, amma kuma da su ake haɗa baki wurin cin zarafin al'umma a yankin Sahel. Bari dai mu fara da can yankin ƙasar ta Burkina Faso. A Burkina Faso, mayaka da ke ikirarin jihadi sun kashe tarin sojoji da fararen hula baya ga mamaye sansanin soji a wasu harare da suka kaddamar a yankuna da dama a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Hararen ƙungiyar Jama'atun Nusrat al-Islam da ke da alaƙa da Alƙa'ida, wanda kamfanin dillancin labaran Reuters ya tabbatar da afkuwarsu, ya ƙara fito da yadda mayaƙan ke mamaye yankuna da dama a lokaci guda. Mayaƙan sun kaddamar da hari ne a garuruwa da dama na arewaci da gabashi, waɗanda suka hada da Bilanga da Titau da Tanjari da Nare, a cewar rahoton jami'in diflomasiyya, yayin da wata majiya ta daban ta tabbatar da wasu harare da birnin Fada N'Gourma. Rahotanni da ke fitowa na cikin gida sun ce mahara sun kashe akalla kusan mutane 180, lamarin da ke nuna gazawar gwamnati wajen yaƙi da mayaka da ke ikirarin jihadi a cikin ƙasar. Gwamnatin shugaba Ibrahim Traore ta ya ƙwace mulki ne a shekara ta 2022 da ta yi alƙawarin inganta tsaron ƙasar ta Burkina Faso. To sai dai har yanzu dai ana ci gaba ne da fuskantar matsalolin taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar. Duk da dai mutane da dama suna ci gaba da bayyana irin nasu akan cewa duk da irin kashe-kashe da ake a cikin ƙasar ta Burkina Faso, an san cewa tabbas kowa ya riga da san cewa Kaftin Ibrahim Traore ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake yi ba domin ganin ya daidaita ƙasar, kuma kazalika ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake yi ba domin ganin an shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro. To amma me kusan cewa duk wata ƙasa take yunƙurin tsayawa da ƙafafunta, dole fa sai ta haƙuri da matsaloli na 'yan tada ƙayan baya da kuma waɗanda suke mata zagon ƙasa da kuma munafukai cikin gida. Domin a Burkina Faso ba iya wannan karan ba ne aka sha samun matsaloli irin yadda ake kama waɗansu waɗanda 'yan ƙasa ne, amma kuma da aka samu da su ake haɗa baki, wasu ma suna cikin gwamnatin da aka samu da su ake haɗa baki domin cutar da al'umma. Muna roƙon Allah, duk wanda yake da hannu gurin ganin gazawar gwamnatin Ibrahim Traore da kuma gwamnatin Abdurrahman Tchiani tare da gwamnatin Assimi Goita, muna roƙon Allah, Allah ya tona musu asiri, Allah ya shirye su in ma shiryuwa ne, in kuma ba ma shiryuwa ba ne, Allah ya fi mu sanin yadda zai da su. Amma tabbas wa'innan sojawa guda uku ba ƙaramin iya bakin ƙoƙarin suke ba domin ganin sun ciyar da ƙasashen su gaba. Bar kuma ku ji wani rahoto da ƙasar ta Ghana ta fitar akan wani harin ta'addanci da ya kashe wasu 'yan kasuwar Ghana mutum bakwai a cikin Burkina Faso. Wasu 'yan kasuwar Ghana mutum bakwai da ke hadadar tumatir a Burkina Faso sun rasa ransu a harin ta'addancin da mayaƙan ƙungiyar masu kirarin jihadi suka kai kan garin Titawa, arewacin Burkina Faso, cikin ƙarshen mako. Ministan cikin gida na can ƙasar Ghana, wadda ake kira da suna Muhammad Mubarak Muntaka, shine ya fitar da rahoton a wani jawabinsa ta gidan rediyo, inda ya bayyana cewa kasuwar su 18 ne suka yi tattaki zuwa Burkina Faso don sarin tumatir, amma bakwai daga cikinsu ba su dawo ba, inda suka gamu da ajalinsu a hannun 'yan tada kayan baya can ƙasar ta Burkina Faso. A cewar ministan Muhammad Mubarak Muntaka, Ya ce 'yan ta'addan sun harbe 'yan kasuwar tare da ƙone gawarwakinsu haɗe da motocin da suke tafe da su, ta yadda ba za a iya gane gawar ko mutum guda daga ciki ba. Kamar yadda wato ministan cikin gida Muhammad Mubarak Muntaka ya bayyana akan cewa 'yan tada kayan bayan mummunar kisa suka musu bayan sun harbe su da so ƙone gawarwakin nasu tare kuma da ƙona motocinsu. Ministan ya ci gaba da cewa daga cikin tawagar 'yan kasuwar ta Ghana, 18 maza, uku da mace guda sun samu munanan raunuka, yayin da mata bakwai suka tsira ba tare da samun raunukan harin ba. A cewar ministan cikin gidan na Ghana, tuni aka yi jana'izar 'yan kasuwar su bakwai tare da binne su a Burkina Faso, amma har yanzu jami'an Ghana ba su iya samun damar ziyarar yankin da harin ya faru ba saboda dalilai na tsaro, kamar yadda dai ministan ya bayyana. Tuni dai mahukuntan Burkina Faso suka isa yankin da harin ya faru tare da ganewa idonsu, inda suka yi alkawarin mika sauran waɗanda suka rage a cikin tawagar ga ofishin jakadancin Ghana da ke birnin Ouagadougou domin ci gaba da basu kulawan da ya dace. A kazalika dai, bayan irin wa'annan har-hare, har yanzu dai 'yan tada kayan baya suna nan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu babu babbaka a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai kuma sojojin yankin Sahel na haɗaka na AES suna nan suna ci gaba da aiki tukuru, kuma kazalika suna nan suna samun nasarori akan 'yan tada kayan baya, domin dai kwa kwanakin baya sai da 'yan tada kayan baya so kwashi gagarumin kashinsu a hannu a wani gagarumin namijin ƙoƙari da sojawan haɗaka suka yi wurin tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel, inda dai aka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya masu tarin yawa. Haka zalika dai sojojin Nijar sun samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya mutum 43 tare kuma da kama wasu manya-manyan 'yan tada kayan baya mutum 28 da ake zargi suna taimaka musu, kamar yadda ma'aikatan tsaron cikin gidan jamhuriyar Nijar ta bayyana kan cewa dakarunta sun yi iya bakin ƙoƙarin su gurin ganin sun tabbatar da al'ummar Nijar sun samu kwanciyar hankali, inda halin da ake ciki dai tabbas aka samu daman kama waɗansu waɗanda ake zargi suna taimakawa 'yan tada kayan baya. Haka kuma zalika dai ICG ta ce ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta JNIM suna nan har yanzu dai suna nan suna cin karnukansu babu babbaka a yankin na Sahel. Rahoton wata ƙungiya da ke sa ido kan rikice-rikice a duniya ta ICG ta ce ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Alka'ida na faɗaɗa ayyukanta na ta'addanci a nan yankin na Sahel ɗin. A shekara ta 2017 ne dai aka samar da ƙungiyar ta JNIM da take ganin kanta a matsayin ƙungiyar masu kirarin jihadi mafi girma tsakiyar Sahel. Wato a shekara ta 2017 ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta JNIM a kafa ta, inda kuma suke ganin cewa suna da matuƙar tasiri, inda suke ganin masu kirarin jihadi mafi girma a tsakiyar Sahel, inda take da ƙarfin faɗa aji a wasu yankunan karkara na ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali da yankin ƙasar ta Nijar. A cewar rahoton da ICG ta fitar, tun daga shekara ta 2019 JNIM ta faɗaɗa ayyukanta a wasu ƙasashe da ke gabar kogin Guniya, inda ta matsa wajen kai har-hare a ƙasashen irin su Benin da kuma Togo. Ƙungiyar ta ce wani rahoton da wata ƙungiya da ke tattare da alƙaluma ta Amurka ta fitar ya nuna cewa daga shekara ta 2017 da aka samar da JNIM ta kai harare sama da 16,000, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 40,000 a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da kuma jamhuriyar Benin da kuma can ƙasar na Togo. Don haka ƙungiyar ta buƙaci ƙasashen da su tsaya su lura ta yadda take gudanar da ayyukan ta'addanci don sanin irin matakan da ya kamata su ɗauka wajen daƙile su, kamar yadda ƙungiyar ICG take kira ga babban murya ga Nijar da Mali da Burkina Faso akan cewa duk da suna ƙoƙari, kamata su ci gaba da ƙara matsa ƙaimi domin sanin irin dabarun da ya dace su bi domin kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar JNIM da suka jima suna addabar al'umma a wannan yankuna. Duk da irin namijin ƙoƙari da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suke, har yanzu dai 'yan tada ƙayan bayan suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo kwanciyar hankali a yankin Sahel. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan nan, waɗanda kuma suke taimaka musu muna roƙon Allah da su ma Allah ya shirye su in ma shiryuwa ne, in ko ba ma shiryuwa bane muna roƙon Allah da Allah ya mana maganin su, da Allah ya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da kuma masu taimaka musu. Don fa tabbas fa lamarin ta'addanci a yankin Sahel dai, duk da sojojin yankin Sahel ɗin suna iya bakin ƙoƙarin su, Amma kuma har yanzu 'yan tada ƙayan bayan suna cin karnukan su babu babbaka. Sai dai duk da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke addabar yankin Sahel, ba su kai irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kuma 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a yankin arewacin Najeriya ba. Domin iya cikin wannan sabuwar shekara, alƙaluma sun bayyana akalla sama da mutum 500 ne da 'yan tada ƙayan baya suka kashe a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya a iya cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo, wanda kwata-kwata ba gaza iya watanni 2 ba kenan fitar da shiga wannan sabuwar shekara ta 2026. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasashen mu baki ɗaya.